Su gaba ɗayansu sai su ba da lissafin 124,000. To duk waɗannan su ne Allah ya fifita kan dukkan alam gaba ɗaya, dukkan halittarsa ya fifita annaba a kansu, ya fifita su. Daga nan kuma sai mala'iku su biyo, daga nan sai sahabban annabi su biyo, daga nan sai waliyai su biyo, daga nan sai muminai su biyo. Kowanne akan martabobi daban-daban, kowanne akwai fifitan juna. Tunda Allah ya ce manzanni mun fifita junansu, annaba mun fifita junansu, haka sahabbai din ma fifita junansu, haka waliyan ma fifita junansu. Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd. Ya ce wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. To su ma sun fi junansu. Wa kullum faddalna ala alamin, mun fifita su akan dukkan alam gaba ɗaya. Jayayya da aka samu tsakanin innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyati, khairul bariyati, wato annaba suna cikin yan adam, sai yan adam suka samu daraja suka zama khairul bariyati a nan. Su kuma mala'iku ba su da mai sabon Allah cikin komai kankantar mala'ika baya sabon Allah, bai taba yi ba. Su ko sun samu fifita a nan, albasharu afdalu wal malaku akmalu, in ji Shehu Tijani.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ومن آبائهم, waɗansu annabawan iyayensu ma annabawa ne, kamar Annabi Ismail da Annabi Ishaq, iyayensu ma annabawa ne, kamar Annabi Yahaya da Annabi Suleiman, iyayensu ma annabawa ne. Wa min abaihim wa zurriyatihim, waɗansu ƴaƴansu ma annabawa ne, waɗansu jikokinsu ma annabawa ne. Wanda ƴaƴansu annabawa kamar Annabi Yaqub, ƴaƴansu annabawa, wato wanda jikoki annabawa ne, kamar ƴaƴan Annabi Yaqub jikokin Annabi Ibrahim ne, annabawa ne, kuma jikokin Annabi Ibrahim ne. Min abaihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim, waɗansu ƴan uwansu ma annabawa ne, kamar ƴaƴan Annabi Yaqub ƴan uwan juna ne, annabawa ne. Wa ikhwanihim wajtabainahum, waɗannan duk da muka lissafa, wajtabainahum, mun zaɓe su, mun fifita su. Allah kuma ya ga dama ya zaɓi mutum ya fifita shi, ko dai ka yarda ka bi, ko kuma kai fada da Allah. Allah ba ya faɗa da mutane, ba wanda yake faɗa da Allah. Amma in Allah ya zaɓi mutum ya nuna maka kace ka ƙi baka yarda ba, to sai ya maka yadda yi wa Iblis. In ka ji ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ukhruj minha fa innaka rajim, sai ya kori mutum. Idan ya zaɓi annabi ka ƙi, sai ya ce kai maƙiyi ne, ɗan wuta, kafiri. In ya zaɓi waliyi ka ƙi, sai ya ce kai fasiki ne, amma kai musulmi ne, don baka bi waliyi ba za a ce maka wani abu, sai dai kana daga cikin fasikai, ba daga cikin salihan bayin Allah ba. Amma ba a fada da Allah. Allah ba, in kaji Allah yana fada da mutum, to mutum Allah ya nuna wa mutum wanda ya fi ne yake shi bai yarda da fifitansa ba. In ya zaɓi waliyi baka yarda ba, zai jefar da kai nesa da shi. In ya zaɓi annabi baka yarda ba, zai mai da kai kafiri dan wutan har abada. Wa kullum faddalna ala alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim ikhwanahum wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.